Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda kuke gani, wannan wani matashi ne wanda ya tsinci kanshi a wani yanayi wanda dai gashi za ku ji zai muku bayani. Ya sunanka?
Muhammad.
Muhammad, daga ina kake?
Wallahi ban san daga inda nake.
Baka san daga inda kake ba?
Eh, wallahi.
Ina kuma zaka je to?
A ni ba inda zani, kawai ban san inda zan je ba ne kawai na mai magana.
To, ya sunan mahaifinka?
Wallahi ban sani ba.
Baka sani ba?
Eh, wallahi.
Mahaifiya fa?
Ban sani ba wallahi.
Kana da yan uwa amma?
A wallahi ban san su ba.
Baka san yan uwanka ba?
Wallahi ban san su ba.
Baka da kanwa ko yaya ko wani dan uwa da ka sani?
Babu wallahi.
To, daga wani gari kake?
Wallahi ban sani ba.
Sunan unguwa?
Ita ma ban sani ba unguwa.
Kwata-kwata?
Eh, wallahi.
Ba wani abu da zaka iya tunawa?
Wallahi babu.
Babu?
Wallahi babu.
Kwanan ka nawa to yanzu a inda kake? A yanzu?
A yanzu? Wallahi shi ma ban sani ba yanzu. Shi ma hakan haka.
A ina kake kwana?
Ban sani ba wallahi.
Baka sani ba?
Eh.
Babu wani abu ko kaɗan wanda zaka iya tunawa?
Wallahi babu.
Subhanallah. To, Ubangiji Allah ka mafita. To, kamar da kuke gani jama'a, wannan bawan Allah, idan Allah ya sa akwai waɗanda suka gane shi, to sai su yaɗa mana wannan bidiyo domin ya kai inda 'yan uwansa za su iya gani su fahimta, domin duk abin da aka tambaye shi bai sani ba. Kawai dai sunansa Muhammad kamar yadda ya faɗa, amma bai san sunan mahaifiyarsa ko mahaifinsa ko wani makusanci nasa ko sunan unguwa ko sunan gari. Wani bawan Allah ne ya zo da shi nan gidan rediyon jihar Kano domin neman agaji. To, mai gida, kai ya sunanka?
Muna Salisu Haruna.
To Salisu, ya aka kuka haɗu da wannan matashi?
Yadda muka haɗu da shi, ina zaune a Diga. Ina sana'a.
Diga, gada, gada?
Nan gada Diga ba.
Wace gada kenan?
Nan Ƙofar Nasara.
Ƙofar Nasara, eh.
Ina sana'a, kawai sai na ga ya zo gaba na ya durƙusa ya gaishe da ni. Sai in ce lafiya, sai yake ce mun daga nan haka ya bullo. Na ce daga ina kake? Ya ce nan haka. Ce ya sunan unguwarku? Wallahi ban sani ba. Ya sunan babanka? Wallahi ban sani ba. Ya sunan babarka? Wallahi ban sani ba. Baka da yan uwa? Wallahi ban sani ba. Baka da ƙani? Wallahi ban sani. Komai na tambaye shi kawai shi bai sani ba. Na ce ya sunan garin nan da muke ciki? Wallahi ban sani ba.
To Salisu, yanzu ya zaka yi da wannan matashi?
Eh, yanzu za mu yi ƙoƙari mu miƙa yi hedikwatar Hizba ta Sharaɗa.
Na'am.
Mu yi musu bayani ga abin da yake faruwa a tare da shi.
Na'am.
Don su taimaka in sun ajiye shi a gunsu, in Allah ya sa aka watsa shi yan uwan suka gani, sai su bibiya su zo su nemi dan uwansu. Don irin wannan sakaci ne.
To Allah ka- Eh, Allah
Kuma na bar shi ba a san halin da zai shiga ba. Ba a san hannun kuma wanda zai je ba.
Gaskiya ne.